قبلك إلا رجالا نوحي وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na'am.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 113. Roƙo da hawariyawa suka yi ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam akan ya roƙi Allah ya saukar musu da ma'ida daga sama. Ya kwaɓe su ya ce kar su yi irin wannan roƙon. Ƙalu suka ce nuridu an na'akula minha, muna so ne mu ci daga abincin da za a saukar daga saman nan. Wa tatma'inna qulubuna, zukatanmu su samu natsuwa. Wa na'lama an qad sadaqatana, mu samu yaƙini, ƙarin yaƙini akan abin da ka zo mana da shi gaskiya ne. Wa nakuna alaiha mina shahidin, sannan mu zam masu shaida akan abin da ka zo da shi, masu shaida akan abin da aka saukar mana daga sama. To Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya roki Allah a saukar musu da ma'ida. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙala Isa ibn Maryama, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama sai ya ce, Allahumma rabbana, Ya Allah Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama. Allah ka saukar mana da ma'ida daga sama, shiryayyen abinci a cikin akwashinsa daga sama. Idan har ka saukar mana da wannan abinci, ta kuna na idan li'awwalina wa akirina, zai zama rana ce da muke tuna ta kowane lokacin kewayowanta, wa ayatan minka li'awwalina wa akirina, ga na farkonmu waɗanda suka halarci saukan wannan abincin, wa akirina, da kuma waɗanda za su zo a ƙarshe. Wa ayatan minka, kuma zai zama aya mu'ujiza Allah daga wajenka. Don wani abu ne da ya saba ma al'ada a ce shiryayyen abinci an sauko da shi daga sama. Ba abin da suka gaya ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alaiha min ash-shahidin. Mu zan wanda suka halarci abun suka gani keke da keke, mu shaidu ne, ko da waɗanda ba su nan su ba su gani ba, mu mun gani. Mun karanta kissar Qurayshawa lokacin da suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa a mayar musu da dutsen Safa ta zama zinare. Allahumma rabbana, ya ce ya Allah Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama. Allah ka saukar mana da ma'ida daga sama. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina, ya zama mana idi, ma'ana abin da za mu dinga tuna shi a koda yaushe, bayyanar ikon Allah, bayyanar wata aya daga cikin ayoyin Allah. Wa ayatan minka, ya zama aya daga gare ka. Warzuquna, Allah ka azurta mu, wa anta khairur raziqin, Allah kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Qala Allah, sai Allah ya ce,
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Qala Allah, Allah madaukakin sarki sai ya ce inni munazziluha alaikum. Allah ya ce lallai ni zan saukar da wannan abincin gare ku daga sama. Faman yakfur ba'du minkum, amma duk wanda ya kafirce bayan saukan abincin nan daga sama, fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Haƙiƙa zan azabtar da shi wata irin azabar da ba zan azabtar da kowa a cikin bayi irin wannan azaban ba. Zan saukar, zan saukar. In na saukar to kuma sallamawa dole, miƙa wuya dole. Wadda ya kafirce bayan saukan wannan abinci, to zan mishi azabar da ba wadda za a yi mishi irin wannan azaban a cikin talikai. Duka waɗannan suna daga cikin ayoyi da suka bayyanar da manzancin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Jumhurin malaman tafsirin Alkur'ani sun tafi akan Allah ya saukar musu da wannan abincin daga sama keke da keke, kuma sun gan shi kuma sun yi amfani da shi. Akwai abin da Allah bai iya ba? Babu. To amma duk abin da waɗannan ayoyi suke zuwa mana da shi na saƙo shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba ne ba, ba ɗan Allah ba ne ba. Zaka ji kiran da Allah ke mishi ba zai kira shi da ya manzo Isa ba ko ya Annabi Isa ba, sai dinga kiran shi ya kai Isa ɗan Maryama, don Allah ya tabbatar ɗan na Maryama ne, saboda akwai wadda suka yi da'awa ɗan Allah ne. To sai Allah ya ce,
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Allahu akbar.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Allahu akbar.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka gafarta mana.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Allahu akbar. Allahu akbar.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Suratul Ma'ida.
رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ce ya kai Isa ɗan Maryama. Kun ga Allah na ta maimaita kiransa da wannan sunan. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah ya ce ya kai Isa ɗan Maryama, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai ne kace wa mutane ku riƙe ni wa ummiya, ni da mahaifiyata, ilahaini min dunillah, ababen bauta biyu koma bayan Allah. Allah zai ce ma annabi Isa a ranar alkiyama, bauta maka da ake yi, waɗansu sun riƙe ka Allah, waɗansu sun riƙe ka ɗan Allah, suna bauta maka, suna bautan mahaifiyarka. Kai ne kuka haɗa kai da mahaifiyarka ka ce a bauta muku koma ku biyunku a barni? Wannan shine abin da zai faru a ranar alkiyama. Duk wadda wata magana ta shafe shi kan abin da ya shafi bauta ko da laifi ne, Allah sai ya kira shi ya tsaye da shi a ranar alkiyama. Yana daga cikin abu na farko da za a fara tsaye da bayi a kan shi shine al'amarin kaɗaita Allah da bauta. Tauhidi, imani, shi Allah ko wani ne ya makala maka wani abu sai an kira ka an tsaye da kai don ka barrantar da kanka, balle kuma kai kace ayi. Akwai bayin Allah da yawa salihai, waɗansu annabawa ne kamar annabi Isa alaihi salatu wassalam. Akwai salihan bayi da yawa waɗanda aka riƙe su ake bauta musu koma bayan Allah. Ubangiji zai tsaye da su ya tambaye su a ranar alkiyama, wannan abun da ake yi su suka ɓatar mishi da bayinsa? Wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Qalu subhanaka.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi.
Ranar da Allah zai tashe su gaba ɗayansu, wa ma ya'buduna min dunillah, da ababen da suka bauta wa koma bayan Allah. Waɗanda suka yi bautan wani Allah da waɗanda aka bauta wa koma bayan Allah. Allah ya ce a ranar alkiyama Allah duka zai tashe su. Sai ya ce ma waɗanda aka bauta musu, a antum adlaltum ibadi haula, ku ne kuka ɓatar mun da waɗannan bayin nawa? Amhum dallu sabil, ko dai su ne suka ɓatar da kansu da kansu. Qalu subhanaka, sai waɗannan bayin Allah su ce tsarki ya tabbata gare ka Allah. Ma kana lana, ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Allah ai ba hurumin mu ba ne, bai dace gare mu ba, ba zai yiwu ba, baya ƙarƙashin ikon mu mu riki wani abin bauta, wani wali majibanci koma bayan Allah. Da su ce Allah ba martabar mu ba ne, mu ce ma wani ya bauta mana, Allah ba hurumin mu ba. Jama'a muna ji? Ba su suka sa su ba, amma da yake an bauta musu Allah ya kira su ya ce ya ji daga bakinsu su suka sa su ko ba su suka sa su ba. Allah ai ya san ba su suka sa su ba. Waɗansu bautan mala'iku suke yi, su ma Allah zai tsaye da mala'iku. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك لا قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنين.
anta waliyuna min dunihim. Wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tada su baki ɗayansu a farfajiyan alkiyama. Thumma yaqulu lil mala'ikati, sannan sai ya ce wa mala'iku, a antum a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan batattun ku suka bautawa a rayuwar duniya? Ku kuka ce su bauta, ku ne kuka ce su bauta muku? Qalu subhanaka, sai su ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, anta waliyuna min dunihim, mu kai ne majibancin mu, kai ne Ubangijinmu, kai ne abin bautan mu koma bayan su. Mu ba mu da wani Allah bayan kai, ba za mu ce ma wani ya bauta mana ba. Bal kanu ya abuduna aljinna, wa aljanu suka bauta. Shi yasa kar ka yadda ka sa hannu kowaye a duniya, kar ka yadda ka biye mishi ka saba ma Allah. Shi Allah ba ruwansa da wai an wani ne ya saka shi, wani zai ɗebi kasonsa, amma kai ma da ka biye mishi wallahi sai ka shiga matsala. Ko ubanka ne kar ka bi shi akan sabon Allah. Karka yadda wani ya aike ka sayan giya, kar ka yadda. Karka yadda wani ya aike ka ka ɗauko mishi karuwa, kowaye kar ka yadda. Karka yadda wani ya ɗora ka akan wani abu da za ka saba ma mahaliccinka. Karka yadda. In ka yi kuma ba da ka fita ba, ba da ka je ka ce ma Allah sa ka aka yi kuma shi ya barka ba. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا.
Na'am.
نعم.
Illa ma kanu ya'malun.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban ubangijinsu ranar alkiyama. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl. Allah ya ce sashi na mai da martani masashi. Mai gida na magana, yaron gida yana mai da martani. Wadda aka bautawa na magana, wadda ya bauta mishi yana mai da martani. Mai gida na magana, matarsa na mai da martani. Uba na magana, ɗa na mai da martani. Lalacaccen malami yana magana, almajirinsa na mai da martani. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mai da magana, na mai da martani masashi. Yaqulu alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru, waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya suna mai da martani lil ladhina istakbaru, ga manyan waɗanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya. Laula antum, da su ce yalla boy, in ba dunku ba lakunna mu'minin, da mun san mu'min. Da zai kalli mahaifin shi ce baba kaga abin da ka jawo mana. Mace za ta kalli mijinta ta ce wane kaga abin da ka jawo mana. Ƙaramin ma'aikaci zai kalli ogansa ya ce yalla boy kaga abin da ka jawo mana. Wadda ya bautan wani Allah da izinin wadda aka bautawan zai kalli wadda ya bautawan ya ce mishi wali wane ko shehi wane kaga abin da ka jawo mana. Laula antum, in ba dun ko bala kunna mu'minin, da mun zan mu'minai. Qala allazina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman kansu manyan sai su ce lil ladhina stud'ifu, ga waɗanda aka raunanar ƙananan, annahanu sadadnakum anil huda ba'da izja'akum, yanzu so kuke ku ce mu ne muka kange ku daga shari'a bayan shari'a ta zo muku. Uba zai kalli dan shi ya ce so kake ka gaya ma Allah ni ne na hana ka bi shari'a bayan ta zo? Miji zai kalli matarsa ya ce yanzu so kike ki ce ni ne na batar da ke bayan shari'a ta zo? Wadda ya sa aka bauta mishi koma bayan Allah zai kalli wadda ya bauta mishi ya ce so kake ka ce ni ne na batar da kai bayan shari'a ta zo maka? Annahanu sadadnakum anil huda ba'da izja'akum bal kuntum mujrimin. Sai su ce kuma mujrimai. Idan laifina ne kake so ka ce shi ya batar da kai, gawa ne ai shi ma babansan irin halin mu ɗaya da shi, amma shi ai bai bi babansa ba. Wannan ma a nuna mata ta ce ai ga mijin wacce halinsa irin halina ne, amma ai bata bi mijin ba. Duk shegantakan mijinki ya kai Fir'auna ne, amma Asiya bata bi shi akan batansa ba, ta tsira ko bata tsira ba? Ta tsira. Haka ne. Duk wadda ka biye mishi akan sabon Allah, wallahi da ku yi walle-walle da shi a gaban Allah. Karka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. Baya ruwa baya tsirar da abinci. Ba abin da yake da shi da zai sa ka saba ma Allah akan shi, ba abin da yake da shi. In ya ce ba ruwansa da kai sai me? Shi Allah ne? Allah a Ƙur'ani ya ce wa idh yatahajjuna fin nari.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون
Na'am.
فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukaffif anna yawman min al'adhab.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati?
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟
Qalu bala.
قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari, lokacin da suke cece kuce a A cikin wuta, waɗanda suka bi da waɗanda aka bi. Kaga dukansu biyu Allah ya kai su wuta. Allah ya ce to ga yanzu martanin da suke yi wa junansu, Allah ya ce a cikin wutan. Wa idh yatahajjuna fin nari fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladhina istakbaru inna kunna lakum taba'an. Waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya sai su ce wa manyan su waɗanda suka jagorance su, inna kunna lakum taba'an, yalla bai mu fa a duniya ku muka bi, abin da kuka ce mun shi muke yi. Fa hal antum mugnuna anna nasiban minan nar, shin yanzu ba za ku wadatar mana da wani sashi na azabar Allah ba? Yanzu ba kwa ma Allah bayani ku ce ku kuka samu muka yi wannan abin ba? Qala allazina istakbaru, sai manyan waɗanda suka yi girman kai suka jagoranci waɗannan cikin bata, suka jagorance su wajen sabon Allah, sai su ce musu inna kullum fiha, ai dukanmu muna cikin wutan. Yaya wadda ke cikin wuta zai taimaki wadda yake cikin wuta? Inna Allaha qad hakama bainal ibad, ai Allah ya riga yayi hukunci tsakanin bayi. Allah ya tsare. Wa qala allazina fi nari li khazanati jahannam, sai kuma dukansu waɗanda suke cikin wutan da waɗanda suka bin da waɗanda aka bi sai su ce ga mala'ikun da suke gadin wutan. Wa qala allazina fi nari li khazanati jahannam da'u rabbakum, ku roƙa mana Ubangijinku, yukaffif anna yawman min al'azab, ya sassauta mana ini ɗaya na azaba. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da suka roƙa duk shekara 1000 Allah ya ba su hutun rana ɗaya, Allah zai ce bai yadda ba. Ƙalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, sai su mala'iku masu gadin wutan sai su ce musu, wai wannan masifar da kuka fada na azabar Allah, awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, wai manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Dama ba a yi muku bayanin cewa waɗannan laifuffuka in kun aikata su za ku shiga wuta ba? Dama ba a gaya muku ba? Ƙalubala, sai su ce an gaya mana, an gaya mana, an gaya mana. Mafi muni, mafi haɗarin abin da za ka jefa kanka shine ka ji Allah ya ce kar ka yi kuma ka je ka yi. To ka kafa ma kanka kusa da kanka da kanka. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahi min dunillah, Allah zai ce ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kai ne kace ga mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata ababan bauta biyu min dunillahi, koma bayan Allah. Ma'ana ku ne kuka ce musu su riƙe ku ababan bauta su dinga bauta muku ba ni ba. Qala subhanak. Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ce tsarki ya tabbata gare ka. Qala subhanak, zai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba martaba ta bace, ba zai yiwu gare ni ba na faɗi abin da ba ni da haƙƙi, a bauta mini ba haƙƙi na ba ne, ba haƙƙi na ba ne. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ba martaba ta bace Allah, ba haƙƙi na ba ne, ban cancanta a bauta mini ba Allah, ba zan ce a bauta mini ba tunda ba haƙƙi na ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimta, in kuma na ce su bauta mini Allah ka san na ce su bauta mini, in ban faɗa ba Allah ka san ban faɗa ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, in har na faɗa Allah ka san na faɗa, in kuma ban faɗa ba Allah ka san ban faɗa ba. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da ke raina Allah ban san abin da yake ranka. Duk abin da nake saƙawa, abin da zai shiga ya fita Allah ka sani. In har ni na ce musu ni Allah ne, in har ni na ce musu ni ɗan Allah ne, in har ni na ce musu su bauta mini, Allah ka san na faɗa. In ban faɗa ba ka san ban faɗa ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibubbuka. Jama'a kun ji yadda ake yin ta? Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abin da na gaya musu Allah sai abin da ka mun umurni in gaya musu. Ni ban gaya musu komai ba sai abin da kace na gaya musu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi.
Ba abinda na ce musu sai abinda ka min umarni na gaya musu. Me ka min umarni na gaya musu? Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, shine ku bauta ma Allah, shine ubangijina, shine Ubangijinku. Yace abinda ni ma na gaya musu kenan. Dirka shi kaji yadda ake yin ta ko? Haka za a yi ta fito da mutane. Wani ya samu hisaban ya tsira, Allah ya samu dace da shi. A keɓe shi a mai hisabi, a bijiro mishi da ayyukansa. Wadda ya kafirce ya kangare, a yi mishi keke da keke. Imalan idan aka zo aka tsaya, Allahu akbar. Allah ya samu haɗu da hisabi cikin sauƙi. Idan aka tsaye da mutum kamar yadda muka ji, za a fara mishi magana ne akan imani. Ba akwai faɗin Allah da ya ce wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya riƙi yarjejeniya da alƙawari da 'ya'yan Adamu, ba mu ba kenan? Allah ya ce tun suna tsatson annabi Adam, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Allah ya ce ku zama min shaida, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku, ni na halicce ku, ni ne abin bautanku, ni za ku kaɗaita ni da bauta. Allah ya ce kuma ku zan min shaida. Qalu bala shahidna, duka 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wasalam muka ce Allah kai ne kaɗai za mu kaɗaita ka da bauta, kuma Allah mun zam shaidanka. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to kar mu haɗu da ku ranan alkiyama. Allah ya ce ku ce mini kun rabkana ko kun manta. Allah ya ce kar mu haɗu ku ce mun kun manta. Allah ce kar mu haɗu ku ce kun gafala, kar mu haɗu ku manta da wannan yarjejeniya. Ku tsaya akan haka. Duk a filin alkiyama wadda ya bauta ma wani abu koma bayan Allah, koriya ka yi abin don ka burge wani ba don Allah ba, Allah zai ce ma ka bi wadda ka yi don shi ɗin ya je ya baka sakamako. Akwai abin da zai baka? Babu. Idan aka gama abin da ya shafi tauhidi, ga 'yan tauhidi, ga waɗanda suka kafirce ma Allah, waɗansu sun bauta ma rana, waɗansu sun Allah zai ci kowa ya bi abin da ya bautawa. Sai a dawo kan ibadodi, ayyuka ba? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Hurairah ce inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamati min amalihi salatu. Farkon abin da za a fara hisabi akai ɓangaren ayyuka, annabi ya ce sallah. As-salatu imaduddin. Sallah, kar kai wasa da sallah. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyama, annabi ya ce salatu sallarsa. Fa in salahat, idan ta yi kyau, sallah ta zo da kyau, faqad aflaha wa anja. Annabi ya ce bawa ya rabauta, bawa ya tsira.
Wa in fasadat, idan ta ɓaci, sallah bata zo ba, faqad khaba wa kasir. Annabi ya ce to bawa ya taɓe, bawa ya yi asara. In ka ci sallah, annabi ya ce ka ci. Amin. Wa in intaqasa min faridatihi shay'un, idan kuma aka samu tawaya cikin farillarsa, sallolin farillan, yayi sallah, yayi sallah, ta zo ta zo, to amma sallar kuma wai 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 wata tunane tunane sun shiga cikin sallar, bata zo da kyau ba. Qala rabb tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya ce unzuru hal li abdi min tatawwu. Allah sai ce mala'iku ku bincika yana da nafilfili. Kar ka dinga wasa da wa'annan nafilfili, ka dage. Hal li abdi min tatawwu fayukammala biha, sai a cika mishi wannan man ta ƙasa min alfarida, abin da ya tauyu na farillansa. Sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika, duk sauran ayyuka ma haka da su bi. In an zo kan azumi shi ma a duba, wani azumin ya zo da matsala, an yi ashar, an yi kaza, an yi kaza, a ce akwai na nafila, yana Litinin da Alhamis, yana azumin mukan nafilfili, eh, Allah sai ce a ɗebo a cikita na farillan, kuma Allah zai karɓa. Idan an zo zakka haka, yayi zakkan akwai matsaloli, sai a ce to yana da sadakoki? In yana da sadakokin, Allah sai ce a zo da sadakar a ciki ce mishi zakkansa. Idan yayi aikin haji, aikin hajin an samu matsaloli, to akwai kuma aikin hajin da yayi na nafilfili, eh, a ɗauko a zo a ciki ce mishi. Karka yadda da wasa da sallah. Sallah, sallah, ka ji abin da annabi ya ce. In har ka ci sallah, insha Allahu duk abin da za a ma hisabi na aiki da zai biyo bayan sallah, annabi ya ce za ka ci. Idan har ka faɗi a sallah, in ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ba aikin da zai zo ya yi kwabare. Kowa ya tashi ya koyi sallah, sallah a sunnance, ya koyi sallah yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sallah. Ka koyi sallah da kyau, ka dage da nafilfili. Yana daga cikin ƙashin bayan sallah. Yanzu sallanka ka samu ta haɓaka ta kama ƙasa, shine sallah a jam'i. Kar ka yadda kana sallah a gida, kar ka yadda kana sallah a ofis, kar ka yadda kana sallah a shago. Sallah, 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 ka dinga zuwa jam'i. Sallar da ake yin ta a jam'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah, ka ci komai. Ka dage sallolinka, ka dinga yin su a jam'i. Kar ka yadda da sallan cikin gida. Akwai wani hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bi hatabin fayuhtab. Annabi ya ce na rantsi da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Yanzu annabi zai yi wannan rantsuwan kuma ya faɗi magana da wasa? Annabi zai ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, kuma wannan maganan a ce wasa ce? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce shine Allah. Laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutab. Annabi ya ce nakan yi himma na yi umarni a yi mini itace dami dami, thumma amura bis salati, sai na ce to a kira sallah, fa yu'adhan laha. Annabi ya ce sai a kira. Thumma amura rajulan fa yu'umman nas. Annabi ya ce sai in tura wani in ce ja mutane sallah. Thumma ukhalif ila rijalin fa uharrika alaihim buyutahum. Wa fi riwaya thumma ukhalifa ila alladhina la yashhaduna salata fa uharrika alaihim buyutahum. Annabi ya ce idan an ta da sallah, ni kuma sai in ɗebi itatuwan nan na yi kan gidajen waɗanda ba su fito sallah ba. Annabi ya ce na ƙona gidajen a kansu. Annabi ya ce na rantse da Allah na kan ji in yi haka.
Annabi ya ce na rantse da Allah, nakan ji kamar duk wanda bai fito sallah ba in je in ƙona gidansa yana kwance a cikin gida. Ya ce nakan ji, nakan himmantu na sa a mun ice, idan aka tara itacen sai na ce a kira sallah, in an kira sallah sai na ce ma wani ka ja sallah, in an tada sallah duk wanda bai fito ba. Annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce nakan himmantu in ƙona shi. Sallah a gida ƙaramar masifa ce? Wallahi Malam Abdullahi, wallahi a ƙona gidanka kana ciki ya ƙone da kai ƙurmus, na rantse da Allah ya fi ma sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida. Gidanka ya kama da wuta ya ƙona ka, ka ƙone ƙurmus ka mutu. Wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida, wallahi bai kai gidanka ya ƙona ka ba. Domin abinda annabin ya ce ya himmantu ya fi maka sauƙi ne akan abarka. Waɗansu haka za a tafi Tabuka, sai suka koma gefe suna ta ƙulle-ƙulle. A'a, a wannan zafin ranar tafiya yayi yawa, yayi nisa, yayi kaza, yayi kaza, mu ba da mu je ba. Allah ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Wa qalu la tanfiru fil har.
وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Qul naru jahannama ashaddu harra
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
falyadhaku qalilan.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Waɗanda suka zauna a gida suka ƙi tafiya yaƙin Tabuka, suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ga su can a zaune a gida suna ta dariya, suna ta annashuwa. Allah ce suna ta farin ciki. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce sun kifir su fita su yi yaƙi da kawunansu da dukiyarsu don ɗaga kalmar Allah. Wa ƙalu, har cewa suke yi, la tanfiru fil harri, kar ku sake ku fita wannan tafiyan a zafin rana. Allah ya ce kul, ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harra. Allah ya ce ka ce musu wutar jahannama ta fi rana zafi. In dai wannan ranan kuke gudu, Allah ya ce jahannama tana nan tana tafi. Yanzu maganan ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce. Sun isa inda wutar take. Wannan sanyi da kake ji din akwai matsala a gaba, kar ka biye mishi. Wannan bacci da kake ji din kar ka biye mishi. Wannan kasala da kake jin kar ka biye mishi. Wallahi akwai mugun bacin rai a bayansa. Wa qalu, suka ce la tanfiru fil har, wai kar ku fita a zafin rana. Kul, Allah ce kul, ka ce musu naru jahannama ashaddu harra, wutan jahannama ta fi rana zafi. Law kanu yafqahun. Allah ce inda suna da basira, suna da fahimta, Allah ce da sun gane. Allah sai ya ce falyadhaku qalilan walyabaku kathiran, ai fasayadhakuna qalila wa sayabkuna kathira. Allah ya ce dariya da ku yi dariya ne dan kaɗan. Allah ce da ku yi kuka kuma ba ku san iyakacinsa ba. Karka yadda, kar ka yadda da sallah a gida, kar ka yadda da sallah a gida, kar ka yadda da sallah a gida. Ka je ka ga irin ma'aikatunmu, ma'aikata ce za ka ga idan ka ƙirga adadin, ka yi ƙirda don musulmin da suke ma'aikatan, inda za su fito sallan azahar ko la'asar masallacin nan ba zai ɗauke su ba. Sai an kira sallan azahar sai ka je ka samu rabin masallaci sahu uku huɗu ne suka fito, sauran duk suna ofis. Yalla ɓoye ba ka yi dabara ba, yalla ɓoye ba ka yi dabara ba. Sallah a ofis ba ka yi dabara ba. Ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara. Ka fito masallaci ka yi sallah, ka fito ka yi sallah.
Ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah. Akwai wani asari al-Imam al-Bukhari ya fidda shi na Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wadda zai faranta mishi rai gobe alkiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, ba hafkas ba. Duk wadda yake so ya gamu da musulmi, ya gamu da Allah yana musulmi. Ba haka kullum muke faɗa ba? Allah ya sa mu cika da imani. Ba abinda addu'ar take nufi Allah ya sa mu mutu akan imani ba. Yace man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama kuma yana musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. In kana so ku gamu da Allah, ya ce kuma kana musulmi, kuma ka ji daɗin haɗuwar ta maka daɗi, ka haɗu da Allah kana sallah a masallaci. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa laqad ra'aytuna wa ma yatakallafu anis salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka ga mu Musa habbai, wa ma yatakallafu anis salati, babu wadda baya zuwa jam'i a ce wai baya zuwa ai jam'i da shi, illa munafiqun qad ulima nifaquhu, sai munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Yace amma ba za ka taba ganin wani a cikinmu an kira sallah yana sallah a gida ba. In kuma kaga wani baya fitowa to munafiki ne, kuma munafircin san kowa ya san munafiki ne. Wal marid wa in kana al marid la yamurru bayna ar-rajulain hatta ya'ti as-salah. Yace kuma ko mutum ba shi da lafiya a cikinmu, zaka ga an ɗauko shi a tsakanin mutane biyu a kawo shi masallaci ya ajiye shi a sahu. Mutum yakan yi jinya, jinyan da za a shiga gida a je a gaishe shi, amma in lokacin sallah ya ce haka 'ya'yansa ko ƙannensa ko makwabtansa ko abokansa da su kinkimo shi su kawo shi sahu su ajiye shi. Ya ce mu haka muka rayu. Makaho ne fa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi masallaci na yana da gidana yana da nisa daga masallaci, hanyar akwai kwazazzabo akwai duwatsu, ba ni da ɗan jagora, zan iya sallah a gida? Annabi ya ce ka tawo masallaci. Makaho gidansa da nisa, hanyar akwai kwarurruka, kuma babu ɗan jagora, ba a bashi excuse ya sallah a gida ba. Haba mana. Kuma ka saurari kiran sallah, a fassara maka me ake faɗa a kiran sallah. Kiran da ake yi zuwa mutane su zo sallah, wallahi ko mahaifinka ne yayi wannan kiran baka amsa ba, na rantse da Allah sai ka shiga fitina. A ce hayya ala salah, ka zo ka yi sallah, kana ji hayya ala salah, ka zo ka yi sallah. Hayya ala fala, in kana ganin ma sallar za ka yi, za ka yi mauni ne, Allah ya ce a gaya maka ka zo gun babban rabo. Hayya ala fala, ya ce a sake maimaita maka ka zo ka wajen babban rabo, kana ci gaba da hidimanka. Ya wuce a zo a tada iƙama, hayya ala sala, hayya ala fala, a sake ce maka fa sallah, a sake ce maka rabauta, kai ƙarshe a ce maka kad qamati salatu, kad qamati sala, sallan fa an tsaye da ita, ta tsaya, kana ji. Kuma wanda ya ce a kira kan nan ka ɗauka, ka ɗauka haɗuwanku zai maka daɗi. A riƙe sallah. Annabi ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa mutane a kai sallah. In ka ci sallah to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i. Kuma ka koyi sallah, Allah ya samu ji mu bi. Shine karatu. A karanta mu tashi mu je mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke so. A wannan ba mu ci ribar karatu ba. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu, shine riba. Idan aka yi mutum akan sallah, Sai kuma a dawo kansa shi kansa, ni'imomin da Allah ya mishi. Shi kansa lokacin da wannan aya ta sauka, thumma latus'aluna yawma idhin anin na'im, Allah ya ce wallahi sannan wallahi za a tambaye su game da ni'imomi da aka musu. Allah zai tambayi bayi game da ni'imomin da ya musu. Zubair bin Awwam, Zubair ya ce wa ayyu na'imin nus'al anhu innama huwa al-aswadan. Ya ce ya manzon Allah, me da a tambaye mu na ni'ima? Abin fa da muke rayuwa da shi ruwa ne da dabino, at-tamr wal ma, at-tamr wal ma. Yace Allah ya ce wallahi zai tambayi bayi game da ni'imomin da ya musu. Az-Zubair bin Awwam ya ce ya Rasulullah, ayyu na'imin nus'alu anhu innama huwa al-aswadan at-tamr wal ma. Wace ni'ima ce za a tambaye mu? Ruwa ne fa da dabino muke rayuwa da shi, waɗannan baƙaƙe guda biyu. Faƙala alaihi salatu wassalam, amma innahu sayakun. Annabi ya ce wallahi akan sun ma da a yi maka hisabi, akan sun ma da a yi maka hisabi. Ka san dai wadda aka ce za a yi mashi hisabi akan dabino da ruwa shine abincinsa. Kaga ai wadda yake cin kaji za a mishi ko ba da a mishi? Za a mishi. Ba wata ni'ima, ba wata ni'ima da Allah zai maka wai ni'imar banza ce, babu ita, babu ita. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yus'alu anhu al'abdu yawmal qiyamati minan na'im an yuqala lah alam nusih laka jismak wa nurwika min al-ma'il barid. Daga cikin ni'imomin da Allah ya ma bawa, abunda za a fara tambayan bawa in ji manzon Allah, Allah zai ce ba na baka lafiya ba, lafiyar za a tambaye ka. Na shayar da kai ruwa mai sanyi wadda ka ji ni'ima. Idan an tambayi mutum game da ruwa mai sanyi da ya sha, za a tambaye shi AC ko ba za a tambaye shi ba? Ba wani AC da za ka sha AC banza. Duk wata ni'ima, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. To haka ne a zo kan abin da ya shafi alƙawurra, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. A zo a tambaye ka rayuwarka, nemanka, samunka, ta ina kake samu, ta ina kake kashewa. La tazulu qadama ibn adam min inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Ba bawa da zai gushe a gaban Allah, kafafunsa biyu su bar gaban Allah, sai an tambaye shi akan waɗansu abubuwa biyar. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa za a tambaye shi an me ya karar da ita. Wa an jasadihi fi ma ablahu, jikinsa a me ya karar da shi. Da ba kana iya gudu ba, yanzu shekaru sun zo baka iya gudu. Allah zai ce ka mishi bayani me ya faru har kai rauni haka, me kai ta yi. Wa an malihi min aina iktasaba huwa fi ma anfaqa, dukiyarsa ta ina ya samu, ta ina ya kashe, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Wa an shababihi fi ma ablahu, samartaka ƙuruciyarsa a me ya karar da ita. Ma za amila fi ma alima, ilimin da ka nema me kai aiki da shi. A zo kan iyalai. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba a zo kan mutanen da yake mulka. Mace a zo a tambaye ta game da 'ya'yan gida da kuma gidan da kula da mijinta. Yaron gida a mishi tambaya akan dukiyar mai gida. Duka a zo ɗaya bayan ɗaya. A zo kan hakkokin mutane. Allahu akbar. Annabi ya ce inna awwala ma yuqda bainan nasi fi dima. Hakkokin mutane, annabi ya ce abin da Allah zai fara hukunci a kai ranar alkiyama, annabi ya ce jini.
Kashe-kashe. Ɓangaren hakkokinsa, ibadodi, sallah da a fara. To yanzu kuma tsakaninka da mutane, abinda za a fara hukunci a kai, annabi ya ce jini. Jini. Shekaran jiya muke karantawa a S19, hadisin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa taqi'ul ardu afladha kabidiha amsal al-ustuwan min adh-dhahab wal fidda. Ran da za a yi tashin duniya, ƙasa za ta amayar da duk abin da ke cikinta na ma'adinai, zinare, azurfa. Shine ma'anan iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Ƙasa za ta fitar da duk nauyin da yake cikinta. Annabi ya ce to haka ƙasa za ta amayar da dukkan wani ma'adini da yake cikinta. Annabi ya ce amsalal ustuwan, kamar fila haka, min zahabi wal fidda, na zinare da azurfa. Yanzu in an je tonan ma'adinai haka da kaga an samu dan abin dan kan yatsa haka, a ce ai yayi kuɗi. To ranar alkiyama duk wannan ma'adinan, annabi ya ce za ta amayo da su yadda kaga fila fila kututturai, haka zinare da azurfa za su bulluko kan ƙasa, kuma duk duniya ba mai bukatansa a wannan lokacin. Annabi ya ce fa yaji'ul qatil, wadda ya yi kisan kai a duniya akan kuɗi, sai ya zo fa ya kul, sai ce fi haza qatalt, akan wannan na kashe wani, akan wannan na kashe wani da wani. Wa yaji'ul qati, wadda ya yanke zumuncinsa da ƴan uwansa, shi ma akan abin duniya. Kasan wani shi rayuwarsa ko 'yan uwansa ne gani yake suna shiga mishi rayuwarsa, kawai su bar shi da shi da 'ya'yansa da matarsa. Wallahi haka ne. Ɗan uwansa inda zai zo magana da shi a fiska zai gane ransa ya ɓaci, bai so, bai so. Shi dukiyarsa nashi ne da 'ya'yansa. Yalla bai, ba haka rayuwa take ba, ba zai yiwu kai haka ka dace. Yana da hakki a dukiyarka, hakki, hakki, hakki. Ba kyauta ba ne. Babbanka ba kyauta ba ne, ɗan babbanka ba kyauta ba ne, wanka ba kyauta ba ne, ƙaninka ba. Hakki. Allah ce fa'ati zal qurba haqqahu. Allah ce ka ba mu ƴan wanka na jini hakkinsu, hakkinsu. Za ka samu abin da zai kashe ma 'ya'yansa a shekara ɗaya, in ma na karatu da ɗawainiyansu a shekara ɗaya, a shekara 10 ba zai kashe wannan abin ma 'yan uwansa ba. Yana da motar shiga, matarsa tana da motar shiga, akwai motan da ake kai 'ya'yansa a makaranta, amma ƙanin ubansa bai da mashin ɗin hawa, kuma bai dame shi. Inda kuma zai zo ya nemi abun 10,000 ko 20 abunsa sau ɗaya ko sau biyu zai fara mita ya dame shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Wa yaji'ul qati, wadda ya yanke zumunci shi ma zai zo ya kalli dukiya ga ta nan a bayan ƙasa. Fa yaqul, sai ce fi hadha qata'tu rahimi, akan wannan ne yanke zumunci na. Wa yaji'u sariq, annabi ya ce barawo ma zai zo ya ga ganan dukiya malala a bayan ƙasa, amma shi ma bai da buƙatar ta. Fa yaqulu, sai ce fi hadha quti'at yadi, zai ce akan wannan aka yanke mun hannu a duniya. Duk wanda ya biye ma wannan abun, duk wanda ya biye ma wannan abun har yayi, har ya rasa addininsa, to yayi asara makan shi. Karka yadda, kar ka yadda. Duk abin da ka daga ido ka gani, duk abin da ka daga ido ka gani, duk abin da ka daga ido ka gani, wannan abun in zai baka matsala a wajen tsayuwa, a wajen hisabi, ka fita harkan abu, ka fita harkan abu. Don Allah mu gyara.
Wannan hisabi da muke faɗa gaskiya ne, da a maka, da a maka. Babu wani kuɗi da zaka ci na haram ya tafi a banza, wallahi babu shi, ba shi, ba shi, ba wani abu da zaka ci na banza. Duk abin da ka ci ba da haƙƙi ba, na rantse da Allah sai ka amayar da abu. Duk abin da ka ci ba da haƙƙi ba, sai ka amayar da abu. Za ka amayar, za ka amayar. To za a zo kan jini. Mun yi darussa kusan guda 8 a jere a nan game da abin da ya shafi farfajiyan alkiyama da irin abubuwan da za su. Shi hisabi, Allahu akbar. Akwai waɗansu ƙa'idodi da Allah ya ajiye mai hisabi. Na farko dai, in za a maka hisabi, ƙa'ida ta farko shine da a maka adalci. Za ka shiga ƙarƙashin falalar Allah ko adalcin Allah, amma ba za a zalunce ka ba. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ce za mu ajiye ma'aunai na awu na adalci a ranar alkiyama. Allah sai ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ba ran da za a zalunce ta komai. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, aikin da mutum yayi koda kamar ƙwayar komayya ne, ataina biha, Allah ce za mu zo mishi da kayan shi. Wa kafa bina hasibi, Allah ce saboda mun isa a wajen hisabi da ƙididdiga. Wala yuslimu rabbuka ahada. Na farko da ama adalci. Ƙa'ida ta biyu shine ba da a maka hisabi da aikin wani ba, nakan nan naka ne. Karatu muke yi da arama, wallahi abin da yake yi akai za a mai hisabi, abin da nake yi akai da a mai hisabi. Idan na fassara wata aya da son zuciya na ko ra'ayina, ba ruwansa. Idan ya ja ayansa don ya burge ko ya yi kaza, ba ruwana. Amin. Kowa kowa makansa. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ba wani a duniya da za a kira shi a ce za a mai hisabi da aikinka. Wala taziru waziratun wuzira ukra. In ka ga laifin wani ya shafe ka, to kana da hannu a laifin, kana da hannu a laifin. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin. In kai ka kirkiro ko ka nuna ko ka dora shi akai, nan za ta shafe ka, amma tashi za ta shafe shi, kai kuma na matsayinka na wadda kai taimaka, kai ma za ta shafe ka. Shi yasa kar ka yadda duk iskancinka ka saya mani giya, shi ma ya je ya sha tashi. Karka yadda ka kama ɗaki a hotel ka ba mu wani ya shiga da wata matan da ba tashi ba. Ko sigari karka yadda ka kunna ka ba mu wani saura, shi ma in zai sha ya sha tashi. Kowa za a mai hisabinsa ne, kowa da a mai hisabinsa ne, kowa da a mai hisabinsa ne. Dama danja a sabon Allah shine ka saba ma Allah kuma ka gayyato mutane su ma su saba ma Allah. To nan ka jawo rikici wa kanka. Kai kana sabon kuma kana taimakawa a saba mishi, ko kuma kai ba da ka bi shi ba kuma da ka yi fada da wanda zai bi shi. Baka zuwa wajen karatu, baka zuwa, amma akwai wani kaninka da yake zuwa. In aka zo ranar da za a zo karatu kana ɗan 200 ka bashi ka ce Allah ya kiyaye. Karka yadda ka ce mishi ka bar zuwa. Jama'a mun fahimta? Ƙa'ida ta uku shine duk kuma abin da za a ma hisabin za a nuna maka kayanka. Ba za a yi ta calculation ne ana bugawa a'a kaza da kaza, a'a duka. Fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara. Kowanne dakika duk abin da muke yin nan wallahi ana kobare.
Wata ce ka ɗauke ta a mota kuna tafiya da sauransu, wallahi akwai kyamara a kanku. Tsoron da za a yi wannan hisabin za a nuna maka. Idan wata ce ka ɗauke ta kuka je kuka zauna a ɗaki ana kwabare, kuma da a nuna maka. Duk abin da mutum ya yi, wa kullu shay'in aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Ai shine waɗansu idan suka gani aka nuna musu aiki. Wa udu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم.
Wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Wa wudi'a alkitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ma li hadha alkitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Amin. Wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce za a bijirar da ayyukan bayi a gaba gare su. Wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Idan mujrimai suka ga abin da ke rubuce akan littafinsu, kowa za a bashi ya gana shi. Wa yaquluna, sai su ce ya wailatana, ya kaitonmu, ya nadamar mu, mali hadal kitab, me ke ga wannan littafi? Ma'ana wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙarami da babban aikin da muka yi ba, duka gashi ya tattara shi ya kiyaye shi. Wa wajadu ma amilu hadira. Allah ce bayi da su samu ayyukan da suka yi a halarce, wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji bai zai zalunci kowa ba. To kowa za a nuna mishi aikinsa. Na huɗu shine kuma duk mummunan aikin da ka tuba za a mayar maka da shi kyakkyawan aiki. Saboda haka akwai aikin da za a zo da shi, wannan kai kai laifi ne, wannan kai kai aikin alkhairi ne. To za a zo da tarin ayyukan alkhairi, su kuma kai za ka tambaya ka ce to waɗannan ina na same su? A ce duk abin da ka tuba ne aka mayar da shi kyakkyawan aiki.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Amin. Allahu akbar. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai rikidar da waɗannan munanan ayyukan su zama kyawawan ayyuka. Ko mutum ne irin mai yawan yin ashar ashar ɗin nan ya tuba ya kama kansa ya koma zuwa ga Allah, tun ran da ya balaga ya fara ashar, duk ashar ɗin da yayi za a miyar mishi da ita wani aikin alkhairi ne kamar tasbihi yayi. Ƙa'ida ta biyar shine kuma duk aikin alkhairi da kai guda ɗaya za a ninka shi 10 ne zuwa sama, amma duk mummunan aiki shi kuma ƙwaya ɗayan za a rubuta. A haka da a ma hisabi. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Illa mislaha wa hum la yuzlamun. Idan mutum yayi aikin alkhairi to za a rubanya aikin ninki 10. Saboda haka idan ka yi tasbihi ɗaya, in an zo za a buga calculation na ayyukanka na alkhairi, ɗayan nan za a rubuta 10 ne suwa sama. Amma in ashar ka yi ɗaya ne ɗayan da a rubuta, da haka da a yi wa kowa hisabi. Allah ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi ani ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Allah ni mai ba da shaida ne a kansu lokacin da na kasance cikin su ina tare da su. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. Amma lokacin da ka ɗauke ni daga cikin su, Allah kai ne masani mai kula da al'amuransu. Allah kai ka san me suka gudanar, Allah kai ka san me suke yi. Kunta antar raqiba alaihim. Allah kai ka sa Kai kake lura da dukkan abubuwan da suke yi. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah, kai mai shaida ne akan komai da komai. Kai ka san komai, ni ban sani ba bayan bani nan. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. In ka azabtar da su, bayinka ne Allah. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim. Allah, dama kai mabuwayi ne mai hikima. Qala Allah, sai Allah ya ce, hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce ba wata maganan in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innahum ibaduk wa in tu'adhibuhum wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce yau rana ce da gaskiyar masu gaskiya ta amfane su. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce yau rana ce da masu gaskiya gaskiyar su tafi da su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Sannan suna da gidajen aljanna. Allah ya ce waɗanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, da su tabbata a cikin waɗannan gidajen aljanna har abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, Allah ya samu a cikin su. Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan shine babban rabo. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Na ga Allah mulkin sammai da ƙasai da abin da ke cikin su. Komai na Allah ne. Malamai suka ce in ka ji Allah na cewa abin da ke sammai da ƙasai duka na Allah ne, don a nuna ma in da ka nema ka nema abunsa don kayansa. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Na ga Allah shi kadai mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah kuma mai iko ne akan komai da komai. To wannan shine ƙarshen suratul Maida. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wadda muka yi kure, Allah ya yafe mu, ya ba mu ikon gyarawa in za mu sake karantawa. Sati mai zuwa insha Allah sai mu zo mu shiga cikin suratul An'am. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.